Shigo ƙasar Najeriya. Suna ta haɗo rigima na Hausa Fulani don cuta mana, don cuta mana.
Garkuwa Record.
Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya. Suna ta haɗo rigima na Hausa Fulani don cuta mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya. Suna ta haɗo rigima na Hausa Fulani don cuta mana. Allah kai na saka farkon waƙa ta ya rabana, ka ninka salati mai yawa ga Muhammadu da nabiyina, ka sa a halin gidansa wadda ilahu ya yi musu jinjina. Na gaida Imamu Khomeini, Allah masharfuddin kare kamana. Yawa cikin ƙasar mu mun shiga hali duk mun firgita, babu abinci ba ruwa, ga gida mun bar sasakata, ga yaran mu ga iyalan mu kowa neman mafita, muna cikin daga ga aduwai suna famun cuta mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗo rigima na Hausa Fulani don cuta mana. Ƙasar mu ta gado an faɗa na da girman tarihi haka, sannan kuma Rabi yayi mana arzikin da ya zarce faɗin baka. Muna da gwalagwalai da uranium, noma na haɓaka, akwai kifi kala-kala, fetur ta mukar yayi magana. An yi ƙidaya an faɗa mun fi wasu ƙasashe arziki, amma kuma ɗan Najeriya bai da daman ya zama mai jiki. Ko da wani yanki ne ya je shi kamar sace masa jajiki, sun sanya mutane yanayi kowa na halin razana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗo rigima na Hausa Fulani da cuta mana. ‘Yan uwana, in za mu gano rigimar da ake wasu yankuna, misali 'yan Somaliya da ƙasashe har da Falasɗina. In har dai za ku bibiya za ku gane ta'addancin yana gudana ne a ƙarƙashin turawan mamaye ko'ina. To mu masu shigo ƙasar mu da niyyar satar dukiya, suna so ne su kwashe komai mu zama kamar Somaliya. Amma kuma damuwar da yake firgita mu a jinjiya, ba sa ɗiba ba su tafi a yi har sai sun cuta mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Suna iya ƙirƙiro masifa inda suke son bibiya, ana ta kashe mana al'umma, hankalin mu ya tashi baniya. Har sai sun firgita mu sun gane babu wasu ma duniya, a lokacin za su fara kwasa ƙasar kuma ba mai magana. Mutane namu wadda ke da zama yankin Maiduguri, Kaduna da ke Zamfara, Katsinawa sun gudu bashiri. Jihar Yobe ka bincika Dapchi ba ga misali iri-iri. Muna yanayi mai wahala, Rabi kawo ɗauki hasbuna. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Ku duba yadda makiyayi yake da alaka mai yawa tsakani ne da shi da mai noma gero dawa mai yawa. Manomi in ya noma ya kwashe ya tafi shi ya bar dawa, makiyayi za Ce har ya bar masa takin jinjina. Manomi in ya gama nomansa zai kwashe kuma ya tafi, makiyayi za ya zo ya kala, idan ya kare zai tafi. Sannan kuma dabbobinsa sun baza taki kafin ya tafi, shi ya amfana, hakanan ma manoma sun masa jinjina. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima da Hausa Fulani da cuta mana. Riki wani alaƙar nan ku duba, ana ta shirin cuta mata. An ƙirƙiri wasu makiyaya da sun shiga gona babata. A taƙaice na so a haɗo rigima da manoma na ambata. Mu gane wannan yan uwa, makiya tuni ai sun bayyana. Sannan kuma sun yi ƙungiya ta ɓarayin shanu mai yawa, su sace shanun makiyayi da sun zo ko sun kai nawa. Sun basu a hali mai wuya, ba abinci gida sun dimuwa. Wasu su zo su ta wata fuska da niyyar za su riƙa mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Daga nan kuma duk wani gura gurbi cikin fillo zai bincika, za ya koma yin aikin irin nasu, sai su kira shi kamar haka. Za su ba shi makami babba dan ya zamo shi ma ya hallaka, sai su koma satar al'umma, su yi kidnapping barazana. Yan uwa ku fahimta, duka sun yi hakan ne don cuta mana. Sun rikirkita komai, ba tsaro, 'yan ƙasar kuma ba sa magana. Burin su sita da faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Muna roƙon ka makaki Rabbana, kawo ɗauki ya hasbuna. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Gwamnati ta ƙasa ta ya kamata ki duba kuma ki bibiya. Matsala ta tsaro ta samu halin wuya mu 'yan Najeriya. Ga talauci ya dame mu, wai shin ina mafita Najeriya? Shawara ta mu koma gun makaki Habibu ya tsaro magana. Yan uwana, nan zan dakata a cikin saƙon da na yau haka. Allah ka takaita ba mu sauƙi, ka yafe duk wasu laifuka. Sunana ne zan ambata domin jama'a su jiyo haka. Ismi Habibi Garba Abu Betis kuma ya gina. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima da Hausa Fulani da cuta mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasar Najeriya, suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana. Suna ta haɗa rigima na Hausa Fulani da cuta mana.